Rundunar 'yan bindiga sun kai wani mummunar farmaki jihar Sokoto, jim kaɗan dai bayan da shugaban ƙasan da kuma hafsoshin tsaro suka garzaya zuwa jihar ta Sokoton. 'Yan ta'adda sun kai wani mugun farmaki kasuwar Sati da ke ƙauyen 'Yar Bulutu daidai lokacin da shugaban ƙasa da ministan tsaro na jihar Sokoto suke cikin jihar. Kamar yadda Gano suka bayyana, an hallaka 'yan sanda uku da suka zo kawo ɗauki tare da wasu 'yan kasuwa uku da ke hada-hadarsu. Gano ya tabbatar da cewa 'yan bindigan sun bayyana ne a babur da makamai yayin da 'yan sanda da ke aiki suka hanzarta kawo ɗauki. Masu sauraro, haka zalika a can babban birnin tarayya Abuja, 'yan bindiga sun kai babban hari wato Wuse Zone 5 da ke babban birnin tarayya Abuja yayin da suka raunata wasu da kuma kashe mutum ɗaya da kuma harbin wasu mutane biyu. Dubbannin al'umma dai sun bazama. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin har ƙarshe. Amma idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu mai albarka, muna so don Allah da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. A cikakkun rahotannin. 'Yan bindiga da ake zargin 'yan ta'adda ne a jiya da rana sun dira wa kasuwar 'Yar Bulutu a ƙaramar hukumar Sabon Birni da ke jihar Sokoto, inda suka hallaka 'yan sanda uku da wasu 'yan kasuwa uku, kamar dai da gidan jaridar Daily Trust ta rahoto. Farmakin ya faru ne wurin ƙarfe 2:30 na rana yayin da shugaban ƙasar ta Najeriya wato Muhammadu Buhari da kuma ministan tsaro Salihu Magashi suke halartar taron COS na shekara-shekara. Kamar yadda Gano ya bayyana, 'yan bindigan dai sun zo ne akan babura, nan take dai suka buɗewa al'umma wuta. Daga bisani dai dubbannin al'umma suka arce domin tsayar da rayukansu ga wannan mummunar farmakin. Nan take dai 'yan sanda da ke kan aikinsu kusa da wurin suka hanzarta zuwa kasuwar yayin da suka yi musayar wuta da 'yan bindigan, wanda hakan ya kawo kisan uku daga cikin yayin 'yan sanda da kuma ƙona motocin 'yan sandan guda biyu. A yayin tabbatar da faruwar lamarin, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Sokoto wato DSP Sanusi Abubakar ya ce rundunar ta samu rahoto kuma tuni suka faɗa aiki domin cafko maharan su fuskanci hukunci bisa irin wannan mummunar aika-aika. Gidan jaridar Vanguard ta rahoto cewa wani mazaunin ƙauyen wanda ya ga yadda lamarin ya faru ya bayyana damuwarsa kan yadda 'yan bindigan ke addabar yankin a kowace rana ba tare da an yi maganin su ba. Ya ce ƙananan hukumomin Sabon Birni da Isa a gabashin jihar Sokoto tuntuni 'yan bindiga ke riƙe da su da masu garkuwa da mutane na jihar Zamfara da wasu sassan jihar ta Zamfara. Ya ce cewa dai an riga da an sani yawancin hare-haren da 'yan bindiga suke kaiwa da rana suke kaiwa, to me yasa har yanzu gwamnatin Najeriya da kuma jami'an tsaro ba su ɗauki matakin da ya dace akan irin wannan mummunar farmake-farmaken da ake kaiwa ba. Ina da tabbacin waɗannan 'yan bindigan daga Zamfara suke kuma yanzu suka dawo yankinmu saboda iyaka da jihar da muke da ita ta gabas. Ganau ɗin ya ce, idan za a tuna a makon da ya gabata ne 'yan bindiga suka kai farmaki wani ƙauye a ƙaramar hukumar Goronyo ta jihar Sokoto inda suka hallaka mutum shida. Makamancin lamarin ya faru a shekara da ta gabata inda waɗanda ake zargin 'yan bindiga ne suka hallaka mutum aƙalla sama da mutum 40. Kawai da 'yan bindigan suna ci gaba ne har yanzu da cin karnukansu babu babbaka, duk da ƙoƙari da kuma ƙoƙarin da jami'an tsaro suke yi domin daƙile hare-hare da kuma shawo kan matsalar tsaro. Haka zalika idan muka leƙa babban birnin tarayyar ƙasar Abuja, wato 'yan bindiga dai a daren ranar Talata jiya kenan sun kai wani mummunar farmaki wani gida kusa da tsauni a unguwar Wuse Zone 5 da ke Abuja inda suka harbi mutum biyu tare da hallaka mutum ɗaya yayin da mutane da yawa suka ɓace sakamakon gudun ceton ransu. Wani ganau wanda ya tabbatar da gidan jaridar Punch ta wayar salula ya ce 'yan bindigan sun dinga harbi babu ƙaƙƙautawa a titin Amilomania inda daga bisani suka koma titin Toyin. Mun ji harbi sau biyu a yayin da suka fara dira wani gida a titin Amilonania, yanzu haka suna titin Toyin a gidan ƙarshe da kusa da tsauni. Sun harbe wani tela mai suna Oshodi kuma yanzu haka kwance yake a mace. Sun harbi wani namiji amma mun kai shi asibiti a Phase 4 amma kuma baya cikin hayyacinsa. 'Yan Bindigan sun tsere da tsauni, yanzu haka neman wasu jama'a muke yi kuma ba mu gansu ba, ta yiwuwa garkuwa da su maharan suka yi. A yayin da aka tuntuɓi kakakin rundunar 'yan sandan babban birnin tarayyar ƙasar ta Abuja, wato Joseph Ade, bai ɗauka waya ba kuma bai yi martani kan wannan mummunan harin ba akan wannan tsokacin da aka tura masa a daren ranar Talata. Haka zalika, duk da a babban birnin tarayyar Abuja, wasu miyagun 'yan bindiga da safiyar Lahadi sun yi garkuwa da dakacin Kujiboyi, wani yanki mai nisa a ƙarƙashin Kubwa da ke ƙaramar hukumar Bwari a babban birnin tarayyar ƙasar ta Abuja. Wani shugaba a yankin wanda ya zanta da gidan jaridar Daily Trust ya ce an sace Malam Isiyaka Dauda a cikin gidansa wanda ke nisa da fadarsa yayin harin 'yan bindigan. Cewa dai sun yi awon gaba ne da basaraken. Ya ce 'yan bindiga kusan su 10 sun buɗe wuta sau biyu suna dira gidan, hakan ya ankarar da 'yan sa kai, inda ya ƙara da cewa tilas 'yan sa kai suka yi ta kansu yayin da masu garkuwa suka nufe su. Wato dai 'yan sa kai dai duk da sun ka ɗauki, amma irin miyagun bindigun da ke hannun 'yan bindigan ya fi ƙarfin 'yan sa kai, nan take suka cika rigansu da iska domin gudun ceton rayukansu. A cewarsa, maharan sun kusa kai tsaye cikin wani ɗaki da ke cikin gidan kafin daga bisani suka sake fasa wani ɗakin wanda suka samu basaraken a ciki. Sun yi awon gaba da shi ba tare da fuskantar wata turjiya ba, kuma sun bi ta hanyar da za ta kai mutum garin Buhari, a cewar mutumin. Har zuwa jiya Litinin da yamma babu wani rahoto da ke nuna cewa masu garkuwan sun tuntuɓi wani daga cikin iyalan nasa ko kuma a yankin. Sai dai kwamandan rundunar 'yan sanda na yankin Kubwa, mataimakin kwamishinan 'yan sanda ASP Muhammad Ndagi, wanda ya tabbatar da faruwar wannan mummunar aika-aika, ya ce yanzu haka jami'ai na kan bincike domin ganin an shawo kan wannan aika-aika da kuma an kama waɗanda suka yi irin wannan munanan farmace-farmacen. A sauraro, duka-duka 'yan takaitattun rahotannin kenan da muka samu nasarar zakulo muku su a daidai wannan lokacin. Da ji yadda miyagun 'yan bindiga suka kai wannan mummunar farmakin jihar Sokoto. Daga bisani kuma su ƙara kai wani mummunar farmaki jihar babban birnin tarayyar ƙasar, wato Abuja. Kuma duk dai an yi barna gami da kashe rayuka da dama da kuma salwantar dukiya, kuma yin awon gaba da mutane domin buƙatar a biya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Duk da irin ƙoƙari da gwamnatin Najeriya suka ce suna yi domin daƙile harare da kuma shawo kan matsalar tsaro a ƙasar ta Najeriya, sai dai talakawan wasu yankuna sun ce cewa ma kamar 'yan bindigan hura musu husir ake yi, domin ana yunkurin a shawo ƙarshen su, su kuma 'yan bindigan suna yunkurin su kawo ƙarshen mazauna ƙauyuka. Tabbas da yi lamarin ya fara wuce gona da iri tuntuni, ba ma tun yanzu ba. Lamarin 'yan bindiga a ƙasar ta Najeriya sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya Allah, ya Ubangiji Allah, ka mana maganin wannan tashin hankalin da ke addaba ƙasar ta Najeriya baki ɗayanta. Allah ka saita mana ƙasarmu, ka ba ƙasarmu Najeriya ci gaban da za mu zarce wasu ƙasoshi na duniya baki.